Hafiz TV, unique every day.
Zan gode ma the regional Zongo Caucus coordinator, the team insa, and our brothers and sisters from other states or from the United States, our imam da malumanmu, magajiyoyi, ina mika muku sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku gafarce ni, at the same time sai muna hadu da saduwa da sarakan Ayawaso kuma daga wurin Sarki Moro Baba Isa. They are having their normal meeting, suka kira mu kaman, so that made me come here late. Ako zancen da malami na yi, and kamar ya san kamar I will be speaking to that issue. Anu nan ga, gashi nan ga Youth Employment Agency list of maluman da NDC, His Excellency John Dramani Mahama, ya bar aka doke su. Youth Employment Agency, 6,500 Arabic teachers were recruited by His Excellency John Dramani Mahama. To ya mini daɗi kamar malami na ya ce yana cikin, ko ba haka ba? Last week da muka hadu da waɗansu maluma na Ahlus Sunna kuma nan ga, sun tabbatar cewa kana nan ga ranar, ko ba haka ba, malam? 6,500 teachers, Arabic teachers, John Dramani Mahama ya recruit under the Youth Employment Agency. Gashi, ga listin kowa. All regions, Ashanti, Northern, Bono, Accra, Eastern, kowane region, sunan ku na nan ga. Idan ka duba cikin takardan da aka baku, ko kuwa da a baku, kun gan kaman in the last, last, last page, wanga takarda, last page shi, kun gan an zana recruitment of Arabic teachers. Sarki Moro Baba Isa, Allah ji kanshi, yana cikin waɗanda ranar da za mu inaugurate wannan abu, a wurinsa aka zo aka yi 6,500 Arabic teachers. Which labarin da ke tafiya wai NDC ya zo ya cancel Arabic instructors, wangan karya ne. Ina son ku sani, inda muka kawo wanga Youth Employment Agency, wanga ya zama daban da Islamic Education Unit. Domin san cewa kamar some of our ulama, maluma, they don't qualify to teach under the Islamic Education Unit. And so President Mahama da Haruna Iddrisu, Honorable Haruna Iddrisu, he was the Minister for Employment that time. We created the Youth Employment Agency vehicle where da mu doki maluma na makaranta Asabar da Ladi, mu sa su ƙarƙashin wannan youth employment, a samu ana biyan su allowance. And that's how come we recruited 6,500. Anybody can Google. Ban zama yin magana ba da wani fact ba. You can Google right now, Arabic instructors taken under NDC, ka gan 6,500. Ku sani, inda NPP suka zo 2017, the current general secretary of the NPP, Justin Kodua Frimpong, cancelled that particular program under the Youth Employment Agency. They cancelled it. Sun cancel. Suka ce, me yasa da biya malumma in ba biya pastors ba? So the current general secretary, he was a Youth Employment Agency chief executive officer, Justin Kodua, he cancelled it. Biyan da ba biya ku ba na 50 cedis, ina da labari, ina da documents nan duka. Allowance da ya kamata, don 2 years contract ne da aka kuka kare, kamata a ce don cikin kuɗin ku aka doki aka ajiye muku 50 50 Ghana ne, kamar pension wanga ne. Sai suka doki kuɗin ku, wai ba su baku. We are aware of all of these things and we are going to investigate and get your money back, insha Allah. Ka duba wanda muke da vice president as Musulmi, but his chief executive officer, he cancelled it. He couldn't speak about it. Sai yau a zo Bana Abdallah da sauransu na yawo a ce wai NDC suka cancel Arabic mai gani. Wa ce maka? Yanzu za mu expand abin ma more. It was under the ministry of Haruna Iddrisu. Amma da suka ke nasu ƙarƙashin Zongo Development Fund, maluma, wai an doki Arabic teachers 3,000, Mustapha Hamid, 2020 election ya kai. Just within that time, wai, oh, da doki, da inaugurate Arabic teachers da sauransu. Mu namu gan da muka doki 6,500, mun bar an training ku ƙarƙashin Islamic Education Unit. Malam Yusufiya, su Tobodu da sauransu na ciki, aka ba ku in-service training. Amma da suka doki nasu, sai suka zabe their own party foot soldiers, wanda bai karanta alif bawo da tawo da sawo ma, aka sa su ciki, wai sun zama Arabic instructors. Ina karya?
Wani makaranta ko school suke gwada? Mu yi ma juna gaskiya. Bayan wannan, jama'a, ina so mu fahimci one thing. Ba zabe Dr. Mahmud Bawumia ya zo ya ce zai tafiyar da addinin Musulunci ba ne. Maluma, ba zabe shi ya zo ya tafiyar da Musulmai harkar mu ba ne, a'a. Akyem Mafia na sun zabe shi ya zo ya rufe musu asirinsu don satan da aka yi. Ina so ku sani, hanyar addini daban, hanyar siyasa daban. Ba wani politician da zai rule da Alkurani. Alkurani wai in ka kashe a yi mi? Bawumia ya zo ya yi kashe. Bawumia ya zo ya yi hana shan giya. Ina tambaya maluma. Bawumia ya zo ya yi hana betting. Amma addini ya kiya. Mun fahimta ko maluma? Ina al-Muslim akhul Muslim fito? Sai na tambaye ku one question, two questions ina tambayan su. Nan ga muka zama aka kira Ben Abdallah, we brought him here. I asked, we wanted to debate each other. Ran da aka zo media, you are here. He refused to come. Ben Abdallah. Ana zaune. Sai ku sayar da Hajj Village da John Mahama ya gina muna. Hajj Village ga na John Mahama ya gina muna, ku sayar da Hajj Village, musulmi na zaune. Ka ce mini musulmi zai zo taimake mu. Are we doing justice to Islam? Kun ce in ka tambaye su, wai, oh, an samu kasa, we are going to build a Hajj Village at the Spintex Road, ko ina ne, ina ne kasan? 16 model senior high schools, you couldn't even build it for us. 16 model senior high school, you couldn't build. Ka sayar da Hajj Village, wanda John Mahama ya ce da ya zo zai daga muna wannan structure, ya zama permanent structure shi ba musulmai. Wa ke da Ghana Airports Company? Ba government ba? Wa ke da right ya sayar da wannan kasa? Don an sayar da kasasin Cantonment, kasasin Labone, kasasin airport. Wani kuma ya gani kasan ga prime land ne, wai musulmai ba ku da muhimmanci. Ku te. Vice President couldn't speak about it. John Mahama, His Excellency, nan ga ya tsaya, he stood here in front of the National Chief Imam and said it to them, everybody, that labarin da ya samu wai an sayar da Hajj Village. Kaga yanzu sai suna tafiya ta zama gan Zuriya FM sakan jiya. Shi Ben Abdallah wai, oh, mun samu kasa sabo, yanzu shi kasan ga ba namu ba ne. Na wane ne? Government land ne yayi. Hajj kawai ya yi biya wannan kasa. Banda ba government land ba ne. Hajj ma, nawa ne kasan? $1 million ma Hajj fee, Hajj fares da ake dokan ya yi biya wannan kasa. Balante ba ya zama government land. I want you to understand something, kaman ba doke shi cewa kamar ya zama musulmi ba. Ya spend 80 to 100 million Ghana cedis primaries da shi Bawumia te. 80 to 100 million Ghana cedis was spent on his primaries. Kada zuwa ce mana wai Christian suka zabe shi don su musulmai mu bi. He spent 80 to 100 million. Google yanzu ka duba, ka ce na karya. That 80 to 100 million bai gina mana university. Bai gina mana secondary schools nan. So what are they talking about? Wai al-Muslim akhul Muslim. Ababen da kace da ka yi muna duka. A ta ma babanmu 105 years. Babanmu ya tashi, National Chief Imam, da sarakai, da malumma, da NGOs, aka tashi aka kawo maka manifesto. Ka ce ka amince, ka sa cikin naka. Aka tashi aka kai ma John Mahama president. Shi ma ce ya amince. A waye gari ka ta ka launch naka 260 page manifesto, ina cikin mota na, na gwada ma sarakai. Ina ga wajen su kun gan kan social media. 260 page manifesto. Abu guda kawai ya sa cikin wai batun Idil Adha. 14 policies da aka bayar, 14 guda guda 14 National Chief Imam da manya aka kawo maka. Sai ka sa guda kawai Idil Adha. Ka respect National Chief Imam? Baban ka ya tashi da wanga age, ya ce, "Dana, na zo, gashi abin da nake so gani ni da musulmai kai mini." Sai kawo ma dan wansa Christian kuma diyansa John Mahama, abin da nake so kai mini. Sai na Christian ya doki guda guda 12 ya sa cikin nashi. Yana cikin takardar da aka baku. Out of 12 na ma muna da 18, ba 12 ba, mun sa nasu 12 kawai yau. Amma muna da 18 policies for Muslims in our manifesto. The Muslim vice president who says they should vote for him because he's a Muslim. Guda kawai Idil Adha. Idil Adha ma muna da fada kan Idil Adha. Ai namu mun sa Idil Fitr cikin, ko ba haka ba? Don Idil Fitr akwai sabani ganin wata, ko ba haka ba? Sai sa John Mahama ce bari a kara holiday guda ya zama biyu. In ka gan wata 29 ka yi sallah gobe. In ba ka gani ka cika ka yi sallah da next day. 2 days kana da shi. John Mahama kenan. Malumma, John Mahama ba musulmi ba ne.
Amma inda aka ce ana hana yaran mu wai kar su sa hijabu, 2015 ya sa daga Parliament House, ya ce kar a hana kowane yariya wai kar ta sa hijab daga school ko wurin aiki, ko ba haka ba? Inda aka ce an hana yariya wai kar ta yi azumi daga Wesley Girls, kun ga Samira ta yi magana? Kun gani ba ya yi magana? National Chief Imam ya zana letter, ba Methodist Council, an refute letter nan, ba yi aiki kai ba. Muna da musulmi vice president. Yanzu ina amfanin ka an doke ka as vice president? Ka raso da Alkur'ani kace za ka zo ka taimake ni da ke, ni da ke. Shi ba kai ka taimake mu ba, ina amfanin ka? Abin da saura maka yanzu shine cewa kaman maluma sarakai, bari in zo in biya ku. Jiya muna zaune, ga Horoya zaune. Muna zaune nan ga aka aje kujeru jiya. Aka aje kujeru, Council of Zongo Chiefs sun yi saukan Kur'ani jiya. Da addu'an da ake yi every year. They do these optional prayers. We sat here. NPP was invited, NDC was invited. Myself, Horoya, Yusuf Jaja, Yakundo, we were here representing the NDC. NPP da aka ba su kujera ba su zo ba. Kun san abin da suka yi? She Honorable TB Damba da Dr. Oluman suka shigo, sai suka shiga cikin office nan ga, sai suka fara kira sarakan da aka zo da yi taron na addu'a, sai suna kiran su suna ba su 1000 Ghana cedis each. Duban banza, National Chief Imam na zaune, an sauka Kur'ani, ana zance batun peace. Sai kaga snob program, waɗanda suka kira dan wayen su zo su yi ayi peace ga, sai kaga zo kana ka boye cikin office, kana kiran su kana ba su kuɗi. Cewa kamar kana son ka yaudari hankalin sarakai ko malumma. Jama'a, inda akwai lokaci, na buga muku videos. In buga muku videos maluman Najeriya. Maluman Najeriya da yanzu idan ka zo ka ce musu kamar al-Muslim Muslim, wala an mare ka. Da ka zo ka ce musu al-Muslim Muslim.
Kowane malami na masa kaca-kaca, kaca-kaca zan maka, kaca-kaca zan maka, dan me yasa zaka ce a zabe shi, kuma kana kallo kana da hanya da shi, kuma kai shiru, ka ci kenan. Muslim ka kwana da yunwa, Muslim Muslim ka tashi da yunwa, Muslim Muslim ka je asibiti, Muslim ba komai, makaranta ya kamata.
Kun gani, maluman ke magana nan. An zo an yaudare su dukansu. Aka ce, oh, Muslim Muslim, Muslim Muslim. Aka yi, aka sa kudi. Inda aka sa kudi aka kare. Ina aka yi tashin hankali? Nigeria, ko ba haka ba? 3 months ago, Nigeria da wuta ne. Su ba aka kashe da yawa. Ba yara wai, yes, musulmai. Yanzu sai waɗansu mutane mu maluman nan ga, sai suka tashi suka kira maluman na Nigeria wai a zo a yi the same Muslim Muslim nan ga. Sai maluman suka ce musu kamar, hey, jiya ni maciji ya cije ni, shi na gan tana, me ya kamata yi? Sun kira maluma na sun zo har Kumasi. Aka ajiye Dr. Mahmud Bawumia ya saka, aka ajiye, sai maluma suka, ashe sun ba su ce ma maluma ga abin da muke so mu yi ba. Sai suka kona maluma. Su Bala Lau, manyan maluman mu, Abubakar Gombe da sauransu. Yasa kuka ji Professor Makari so da yawa yana magana. Kuka ji zance Professor Makari, limamin Abuja. Ya ce, an zo an tambaye shi wai tsakanin musulmi da Christian menene menene. Ai kun ga wannan video sai na tafiya ko? Sai ce na zabe wanda ke da adalci, wanda ke da gaskiya, wanda ke rika amana, wanda ke cika alkawali, ko sunan shi Joshua, Johnson ko Jacob, ko ba ke faɗi ba? Ba addini ba ne. Ba addini ba ne. Inda yana son ku, maluman da yake biyan ku yanzu wajen sun ku, da 2017 ya biya ku, 2018 ya biya ku, 2019 ya biya ku, 2020, 21, 22, 23. Inda yake cikin 2023, sha ka fara ce kuma ana biyan maluma, ko ba haka ba? Inda aka biya, sha ka zo aka pause biyan, wai ba kudi. Sai kai 2024 kuma, inda aka election ya kusa, sai Bana Abdallah ya tashi, kudin haji ya zo. Shi yanzu aka fara sake MoMo nan na aiki. Yanzu ana bibin don 1000 Ghana. Ina son ba ku wani shawara, maluma na. Da da mu Kumawu by-election, an kawo bulldozer, ana hanyoyi, ko ba haka ba? An kawo kudi ana raba ma mutane daga by-election, ko ba haka ba? Inda aka kare by-election na suna wurin. Inda muka je Assin North, an zo ana hanyoyi, ko? Ana yin hanyoyi, ana ba da kudi, ana rabawa. Inda aka kare Assin North na sun tai wurin kuma. Haka za su yi muku in ba mu yi careful ba. Haka za su yi, ku duba halinsu.
Wanda bai aje maka infrastructure ba, bai aje maka komai ba, ko hospital ma bai gina maka ba. Amma ya kawo kudi, ina ya samu kudi? Kudin luwati. Kudin luwati. Yasa bai yi sign bill. Bai yi sign bill na yayi kadan, inda Kamala Harris ta zo, ta kira, ta rika shi, suna tafiya from flight nan straight. Me ya kawo ta? Zo ka taimake mu, mu sa luwati, mu yi luwati. Tam na ma ya yi azumi, amma ya rika hannun mace. Jama'a, muna cikin danger. Inda Speaker of Parliament aka kawo batun MPs kamar mutane fudu, an ce ana so a cire su, kirri suka te Supreme Court, ko ba haka ba? Inda aka te Supreme Court, ranar da aka zama ba taba, Supreme Court bai taba zama, Supreme Court doesn't sit on Fridays. But Supreme Court sat on that Friday. Just within 12 hours, an zama kan case, an empanel judges, an ci case batun Speaker of, aka ce Speaker bai da right ya ce zai kori mutane fudu. Amma bill in LGBTQ ina parliament ba yau ba, an yi demonstrations, an yi ababai duka, ba sign bill in luwati ba. Ana so, Napo ya so ya kawo mana cikin textbook yaranmu, ko ba haka ba? To shi in kana son garinka, kana son musulunci, partin da ke son batun luwati, ko ya je musulmai ka ka bi partin nan. Kudin da aka ba su, don muna IMF, IMF kuma bai so yana ba su kudin su su ci kudin banza. To shi kudin luwatin nan aka shigo musu da shi. Yanzu shi aka rarraba. To shi hannun su na bakin hannun luwati. They can't say anything. Yasa Supreme Court, kun ga time da ya ce ya tura wai da ci case in final December 18, bayan ka election kenan. Ha, Allahu akbar. Kun gani ai, December 18 to, bayan kare Supreme Court bai ajiye wai zai ci case yanzu ba, wai December 18. Ku san mutane da muke tare da su, malumma. Ba wani kudi da zai save mu idan muka yadda government ga ya zo kan sarauta, ko kuma ya ci gaba da sarautan shi. Iyayenmu, ku duba manifesto ga yana cikin ababen da za mu yi mu ba musulmai. Bayan na baku na Arabic scholarship da ka faɗi, batun scholarship, mun kai mutane more than 5, 10,000, mun ba su scholarship. Duka yana nan cikin lori na, na yan send ma kowa, na gwada ma sarakai mu. Amma wannan ma da muka yi na Cuba, mun kai yara 75 out of the 250 students that were sent to Cuba to study medicine. 75 were Muslims. Yeah, 2011, 2012. They came back in 2019. 75 were Muslims. Akwai wani babban limamin, ban son kira sunan shi. Diyan shi na ciki, amma shi yana criticize President Mahama yau. Ni lokacin shi ya zo, video shi ya zo. 75 aka so John Mahama wai suka zo sha sa su Mamobi Hospital, Nima Clinic, Shukura Hospital, Ambariya, duk inda ko Manhyia akwai zango a sa su cikin, don matanmu suna neman matan doctors na duban su. Haka John Mahama ya faɗi. John Mahama ya samu kiyayya inda ya sa waje, ya ce mi, wai yakin Palestine da Israel nan a duba da kyau, ya samu matsala. Yau president mu, wai al-Muslim, akhul Muslim ko, ana kashe dan waye mu daga Palestine. President Ghana ya sign letter that they are in support of Israel, suna support Israel kashe. Ko ba mu gani ba? Nan ga Palestine ambassador ya zo ya yi kuka nan ga mun wani program, ya yi kuka, he cried here. Inda aka kara waye gari Ben Abdullah, Ben Abdullah Hajj Board chairman da kanshi ya tashi. Ya je doki ya karbi shinkafan azumi wurin Israel, embassy Israel. Ana kashe dan wanka. Sai aka kira ka kaman, ka mini gafara, ku mini gafara. Ka ga kana son ka kama kaza, me kake bashi? Sai ta karbi shinkafan. Sai ya zo daga bayan da aka buga bayan shi, ce, "Oh, wallahi ban sani ba, amma ya raba shinkafan ya ci." Amma an kashe dan wayenka, ana kashe su alwa yau. One of the things that made Donald Trump win, we all know, you know, there are four things that I have calculated. One, batun Israel Palestine. Palestine, Israel war, Donald Trump yana cikin ya samu vote. Na biyu, luwati. Na uku, Russian-Ukraine war. Na fudu, economy, America. These are four things. Musulmai America, for the first time in the history of America, sun boycott iftar. They boycotted iftar, iftar da ake yi cikin azumi. Wai ba mu zuwa iftar. Kana kashe yan waye mu, sai ka kira mu mu zo mu ci abinci da ke cikin Washington, White House, ba mu yi.
Kana son batun luwati, ka kira mu mu zo mu ci abinci da ke ba mu yi. Even some of them who didn't like Donald Trump, for the sake of Islam, they voted for Donald Trump. The Christian community voted for Donald Trump. Our Muslim imams, can we all stand up to say, if President Nana Addo and the Vice President do not sign the LGBTQ bill, kar mu karbe su cikin palaces mu ko cikin masallatai mu? Can we boycott their programs for the sake of you and I, our children? Ai, mun riga mun san Suratul Ankabut, Suratul Al-Kamar. Mun san azaban da ya shigo mana gari. Batun luwatin ga kar mu yi wasa. Bannan da ke faru yau ga abin ga, wanga kawai, me ke ga? Tag. Ya za ka spend $4.5 million ka te ka yi abin ga cikin All African Games da aka yi, 4.5 million. Waye wannan? Musulmi ne. MP Yagaba, sports minister. Kana cuta na, sai ka ce wai zo support ka don ka zama musulmi. Ka ɗauki $50 million you spend on food for just how many athletes within 2, 3 weeks? $50 million on food, abinci, $50 million. Tankan every day $1 million. Haba, ko sarauniyar Saudiya ko sarauniyar England ma, ko sarki. Sarakai kuna gani? Maluma ana gani? John Mahama ya nuna ababen da zai yi ba musulmai. Banda Islamic education da muka kafa, da maluma kuke karanta, banda holiday da muka bayar, banda Hajj da muka bayar, UDS, University of Development Service, mu muka bayar. Hanyoyi from Nima roundabout gidan Nana Addo har zuwa Mamobi, asphalting, 2015, 2016 ko muka yi. A number of things, Hajj ma na kasa, musulmi ya zo daga shi bisa. Sai na tambaye ku maluma, idan ka samu Christian ya sai nan ga, sai ce phone ga, wanga the same phone, Samsung, sai ce wanga phone ya baka shi 10,000. Shi Christian kenan. Sai musulmi ya ce maka shi nashi ya baka shi 15,000. Nawa za ka sai? Ai, ga musulmi kuma yi. Ba ka sai na musulmi. Ka ga ayoyin nan yadda ake karanta aya. Aziz Futa, na tambaye shi, Aziz Futa, na tambaye shi daga Koforidua, na ce inda Mireku ke campaign, kake campaign ma Mireku against Naza, ba ka san Naza musulmi ba ne ko? Ka campaign ma Mireku, sai ka bari Naza. Amma yau ka tashi kana yau wai al-Muslim akhul Muslim. Sai ka je inda zuwa Ablekuma Central, sai cikin maluma kuda ya tambaye shi, wai ka ce mu vote ma Bawumia mun ji, amma me yasa ba ka ce mu vote ma Latif Dan? Amma ka ce mu vote ma Sackey. Ya sunan shi? Jefferson Sackey. Sai tambaye Aziz, Aziz wai ina zuwa. Yaudara. Ya mana. Sai ya te Adenta. Maluma ya te Adenta wa wurin akuntansa. Ramadan akuntan Bawumia ne ko ba ka ba? Sai te daga hannun Akosua. Akosua Manu, parliamentary candidate NPP. Sai bari dan wansa musulmi, bai daga hannunsa ba. In-law shi kenan. Sai ka zo ka ce mai al-Muslim. In na tashi sai te wurin brother Biggie, Biggie da ke bin vice president, brother shi ke sa daga Fadama wurin chief imam. Sai te daga hannun Boamah, and he left the Muslim person. He didn't raise the hand. Sai ka zo ka ce mini, Baba Sadiq musulmi ne ai. But you went to raise the hands of a Christian. Ke Bawumia. Sai ka bari musulmi. Sai ka zo ka ce mini al-Muslim. Sai ni ma na ce musu al-Christian. Ku ce ma Ben Abdallah da mutanensa, idan suna so mu yi adalci, mu bi gaskiya, ku bar mu duka ce Hassan Ayariga da ya kamata mu zabe shi farko. Shi ne musulmi farko da ya tsaya as presidential candidate in the Fourth Republic. Amma shi musulmi shi nan ba correct ba ne. Me yasa Ben Abdallah da sauransu da wasu Aziz Futa ba su zo sun ce kamar wani lokaci mu bi Hassan Ayariga ba? Na wani na da kyau, na wani bai da kyau. Wani yaudara kenan. Economy ya fail. Kaya ya yi tsada. Masu kawo kaya from Europe, America, da harbor duties nga. Ka duba abin da ya ce, wai yanzu kai kana kan sarauta. Wai if I do everything, if I could, what will I come and do na zo gobe? Haba, kai kana kan sarauta o. Sha za a ce maka wai mataimakin shugaban kasa ne, bai da karfi, bai da iko. Meanwhile, Nana Addo da kanshi told us that I brought you to come and save me on my economy. Ka zo ka save mu na shi ka bar dollar 17 cedis. Ina son ku sani, karshen magana na.
Idan wani ya ce maka ba mu ya mu rage kuɗin haji, ku ce mishi karya ne. Abu biyu zan faɗi muku. Haji, waɗanda suka bi bango suka tayi nan, nawa suka biya? Maluma, ku yi mana gaskiya. Nawa suka biya? Ba su tai Muzdalifa ba ne? Ba su tai Mina ba? Ba su tai Arafa ba? Ba su yi tawafi ba? Ba su tai Madina ba? Da nawa suka tai da shi? 350. Nawa ake biyan kuɗin haji? 75. Na gode. In dai wani ya doki 350 ya tai da shi Makka. Sai John Mahama da ya gani ya ce kaman, na yi lissafi na gani, ni ban kira figure ba o, bai kira figure ba. Amma wai mu ya mu rage kuɗin haji. Wani ya tai da shi ma mun gani ai. 8,000 people went to Hajj through the back door. 8,000. But Abdullah told me 6,000 at the Cantonment Mosque. He told me myself. Na tambaye shi mutane nawa suka bi bango, wai wallahi Mustapha, 6,000 suka tai. By the time da su kare last flight, 8,000 had left through the back door. The first time in the history of Ghana. Why is this so? And the Muslim vice president. So when President Mahama says, "I can reduce Hajj fares," wani ya tai da 35. Me yasa bai yi? Bayan wannan, inda Hajj ma ya tai $10,000, if Hajj is even $10,000, mu doke shi. Sai ka zo ka iske exchange rate John Mahama 4 cedis ya bar maka dollar, ko ba haka ba? $10,000 times 4 cedis nawa ne? Ba 40,000 Ghana cedis ba? So ko da kuɗin Makka ya tai bisa, hotel ya tai bisa, kuɗin bus ya tai bisa, kuɗin menene ya tai bisa, $10,000. Inda ke economic guru nan ka bar muna exchange rate nan kan 4 cedis kawai, da yau muna biyan Hajj 40,000 cedis ne. Bai kai 75 nan ma ba. Amma don ka yi incompetent, exchange rate nan ya tai bisa har 17, yasa ake exposing ka. Ke ka cause exchange rate nan. Ababen da za mu yi muku duka mun sa cikin manifesto mu. Da mu kawo Islamic Bank, da mu gina university, da mu gina schools. Mun gina 195 schools across the Muslim community. NPP, this is within 2010 to 2016, John Mahama, 195 schools. Yana cikin book kankana da aka baku na kankana na kun gansu. Region by region in the 10 regions. John Mahama yi. Cikin school nan guda kuka buɗe first page, kun gan Chief Imam da College Dauda. They were commissioning of the schools in the Gbawe Islamic School da Alhaji Baba Sharif, Marhaba FM. 195 schools muka gina, John Mahama. Nawa suka gina? An cancel Zongo Ministry. Boniface ya yi magana sakaran jiya. Wai kiyayya yasa aka cancel Zongo Ministry nan. Boniface Abubakar Sadiq. Shi da kanshi na cikin wanda suka cire Boniface as MP Madina. Shi Bawumia. Dan wanka musulmi kenan. Yana cikin aka cire Alima Mahama daga Walewale. Ko Nalerigu ne? Alima Mahama, the US ambassador ko? Da doke ta as vice president to Nana Akufo-Addo. Kan kiyayya kawai, Bawumia ya bar an cire ta. Ka yi ma Boniface the same thing. Ka bar aka cire shi ministry nan, aka kawo shi Minister of State at the Presidency. Daga baya aka kuma aka cire shi, yana cikin sa ya koma wurin Alan Kyerematen. Ina bar ku sani halin su na nan, amma yanzu ana use kuɗi, wai da yaudare mu da kuɗi. NDC, ba ran da Rawlings, tun zamanin Rawlings ba mu kai mutane Makka ba. Ko ba mu taba yin ba? Ba mu kai mutane Makka ba. Rawlings za shi South Africa ko wani gari ne. Airport. He was about going and he saw Hajj pilgrims stranded. Musulmai an stranded. So the last flight, ba flight. Rawlings, inda ya gana ka ce kamar ni flight na inda aka ba, a doki flight na ba musulmai su tai Makka, ni na postpone trip na. Rawlings ya yi, Alhaji Mai na cikin, Alhaji Vanderpuye, diyan baba mijin Hajiya Risikatu na cikin wannan flight. John Mahama da NDC, mun gwada ma Zongo soyayya. Inda yau Bafulace, Babazarme, Dan Bisa, Kotokoli da menene, wai kai ba dan Ghana ba ne. Inda aka registration exercise recently, kuka ce committee, ina faɗi ma Sarki Louis yanzu, na ce kai ne committee chairman, ana kawo report wai wanga ba dan Ghana ba ne, kaga kuke yawo daga Electoral Commission, ko ba haka ba? Su ke wa ke challenge mu? Ba NPP ba ne. Ishola of Zuriya FM, wa ya challenge shi? Wa challenge shi? Ishola na Zuriya FM. 2020 an challenge wai ba dan Ghana ba ne, wai ina Ishola ya fito? Bayan ya challenge ka ya kare, shi zo wurin ka wai, "Hey, ka vote mini." Ka san mu da ke noni yayi. Karbi kuɗi. Masara ke baka nan. Da kama ka, ka mini gafara yanka. Ku mini gafara. Masara ke ba mu. Don da ya kare, muka yi mistake, muka ba mutanen ga, ba mu gansu kuma forever and ever. Ya kare. Jama'a, muna baku, muna faɗi muku gaskiya. John Mahama ya gwada soyayya ma National Chief Imam. Ya gwada soyayya ma Ahlus Sunna, Shi'a, Ahmadiyya.
Da yan Zongo baki daya. Akwai wata sababa ban ya fito da shi nan ga. Amma mun zo ne first time da muke meet. Don ba mu samu, na san suna yawo sun raba kansu. Ba message. Suka zo ka tambaye su kamar ina manifesto policies, ku tambaye su, where is your manifesto policy da za mu tambaye ku gobe? Ba su da shi. Sai ka ce, yo, Christian da ya bani manifesto, wai ya yi mini aiki. Ya kawo mini soyayya fund ma matan mu su samu suna zuwa China suna kawo kaya ya taimake ni. Ka ce ni in bari wannan in zo in bi ka don ka zama sunan musulmi kawai. Ka zo ka doki $58 million ka sa cikin cathedral. Inda ya zama governor of the Bank of Ghana, deputy governor, masallacin da ake gina ya zo sa wani abu ciki ne. John Mahama ya cire kudin shi, 1,000 bags of cement ya ba masallacin ga. Bayan ya kare kuma ya tashi ya Turkey, ya ce gan Erdogan, ya ce, "Erdogan, I need support for my mosque." Aka kawo Hudai Foundation. Aka taimaki masallacin ke kare. The first chairman of the Council of State, the first chairman, Muslim chairman of the Council of State, Alhaji Muhammad Mumini, Alhaji Mumini Bawumia, sorry. Baban Dr. Mahmoud Bawumia. Rawlings ya bashi wannan position as chairman of the Council of State. Musulmi da zama first chairman. Inda NDC ba mu so musulmai da mun yi haka. The first national chairman of NDC 1992 musulmi ne, Alhaji Issifu Ali. Co-chairman ne Issifu Ali da AA Molufie. NDC ya ba musulmai wannan chance. And the first governor of the Bank of Ghana, who is a Muslim, Dr. Nasiru Issahaku, mutumin Dagbon. John Mahama ya bashi appointment. Hudu Yahaya was the first general secretary. Musulmi ne, tun 1992 har mu zo 2000. So what is it again? Yes, mun san kamar sometimes mu muna da mistakes mu, kowa ya sani. We are not perfect. But I'm saying, party da ya ba musulmai inci, independence, shi NDC ne. Da yau mu duka an ce mun koma cikin Aliens Compliance Order kuma. Jama'a, Allah taimake mu. Duk abin da na faɗi duka na policies NDC ina cikin wannan book. Some of the schools na, ba duka schools muka sa pictures su ba don ina da yawa. Amma kana son ka gan schools da muka gina cikin small book nan, small flyer ga, shi zaka gani 195 schools region by region yana cikin. And some of the things, MASLOC loan, the first MASLOC loan da muka ba John Mahama da kanshi ya fito ya zo Nima aka yi. Da former constituency secretary. Daga St. Kizito aka yi. Ga picture nan baya, kun gani, John Mahama da kanshi na ba da check nan, 2,000 traders draw from Nima, Mamobi, New Town, aka kawo su St. Kizito muka ba da check. MASLOC loan da suka zo karkashin MASLOC suna da Abibata, musulma, an kawo muku MASLOC loan daga Nima. Abubuwan yanga yellow yellow ga wa ya kawo? John Mahama ya kawo. Jama'a, kan mu baya dare mu. Mu duba example Nigeria, mu koyo lesson. Na gode kwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hafiz TV, unique every day.